Abu ne wanda yake muhimmi. A dukkanin lokacin zaɓe in ya zago, sai ka ga waɗansu ba gaira babu dalili haka kurum sun ɗauki layin mata. Wannan abin takaici ne, abin takaici ne wanda mai hankali kar yadda ce zai bi shi. Da yawa daga cikin shekara 20 da ta wuce, shekara 2002, wasu ba su da wayo, wasu ba harkar su bace. Shekara 2002 a lokacin ba Kwankwasiya reporters, saboda haka wani bai san abin da ya faru. Amma ka je ka tambaya, ka tambayi yayyan da suke gurin nan ko waje mun fita, ka tambaye su me ya faru. Abu na farko da za su gaya ma shine akwai wasu waɗanda suka saki layin Kwankwasiya tun daga lokacin nan har yanzu sun ɓata. Zai wahala ka ji sunansu ko ka gansu. A nan nake addu'a Allah ya ji kan Umar ɗan Hassan. Kun ga muna addu'a Allah ya ji kansa. Au, waye ne yake cewa bai mutu ba? To yana ina? In bai mutu ba, waye gan shi yana ina? Dukkanin ko shi kenan bai mutu ba yana nan. A saurara. Ina so in gaya muku cewa da Bahaushe yake cewa daga na gaba ake tun daga lokacin nan waɗanda ake tare da su suke, kuma duk sanda aka zo sabon tsari na zaɓe sai ka ga waɗansu inda ka san asiri, wasu kuma su ce ‘yan duba ne, wasu su gashi nan dai labarin iri ba gaira babu. Mutane suna cikin girmansu da darajarsu da mutunci, sai ya ga mutum kurum yana cire wandonsa, yana cire rigarsa, wai shi karfinsa ya. Ina so in gaya muku cewa da yawa waɗansu tausaya musu domin PDP, domin wannan injin da yake tafiya na Kwankwasiya, duk wanda yi wasa ya yi nuku-nuku ya zauna yana kame-kame, ba mamaki wannan inji ya take shi ya wuce, ko labarinsa da tarihinsa an gama sai dai irin wannan ƙarshe. Saboda haka nake son gaya muku cewa ku matasa ne, kuma so kuke yi wata rana ku zama wasu a cikin wannan tafiya. Kuma zama wasu a cikin wannan tafiya ba shi da wahala. Abin da ake buƙata tsayawa, jajircewa, riƙe gaskiya, girmama shugabanni. Ba wani wanda ake cewa sai ka kawo miliyan kaza. Da yawa ma daga cikin jagororin nan, daga ciki har da ni, yanzu rigar nan ka jiya wannan sai riga ma har na manta. Ina zaune sai ka ga yaro wanda in ba ka sani ba sai ka tausaya masa, sai a ajiye maka rigar da za ka sa shekarar. In ka tambaya wannan me yake sa shi a kantin kwari yake, wannan daga ina ke, ai guri kaza yake. Da sallah ina ba da shinkafa ana kawo shinkafa, da sallah ina ba da raguna ana kamun raguna. In wanda a Kwankwasiya ina yake haka. Jiya jiya nan, jiya jiya a haɗe Wani babban su ya gaya mu, ya ce kaga taron nan da aka yi, na ce na gani. Ya ce wallahi tallahi duk a cikin manyan nan ba wanda ibada naira. Duka mutane ne suka ba da gudunmawa. Kafin wannan shi kansa Sanata Ubale Shitu wanda yayansa suka yi aure ta daidai Abuja, nake cewa da ni wannan Kwankwasiya ta koya take ne, nace kamar yaya? Nace tun da nake ban taɓa ganin siyasa irin wannan ba. Nace me ya faru? Yace wallahi yara ne suka zo, ƙananan yara ba matasa, yace suka dire mun ₦200,000, wai gashi nan buga fosta. Fosta ta me ce ta Kwankwaso wanda za ta zo. Wannan abin ya ba Sanata Ubale Shitu mamaki. Dukkanin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke wanda yake ciki, musamman waɗanda suka amfana. Domin duk wanda ka gani a nan jagora, ya ce da kai jagora, kar ka damu da zara idan da yake yi ko take yi. Dukkaninmu nan mun amfana da Kwankwasiya. Dukkaninmu wanda kuka gani nan mutum na zara ido wai kamar shi ma ba dama.